Shi za a yi. Malamin Allah ba zai daina faɗin gaskiya ba don alƙawalin kisa ko don ta yi a kashe shi. Allah ya ji kan Jafar, Allah ya gafarta masa. Jafar yake cewa sanin ƙalubale da yake cikinsa da barazana da alƙawalla na kisa wanda aka faɗa masa baka da baka, walaysa mirratin innama huwa marrat, ba so ɗaya ba, so da yawa aka faɗa masa haka. Da haka cikin wata magana yake cewa duk wanda yake gudun kada jini hiwatsan masa, kada ya zauna kusa da shi. Kuma abin da faru kenan. Waliyin Allah ya ce in kana gudun a kashe ka, kai ko ma jini kake gudu kada ya watsan maka, ya ce to kar kai kusa da shi, don kada a zo a kashe shi jini ya watsan maka baka ji daɗi ba. Da Allah ta faru ko bata faru ba? Abin da ya faru fa kenan. Sanadiyar wajen kashe shi mutane nawa aka rautata? Mutane nawa? Tunda bullet aka halbe shi da shi, halbi bakwai aka yi masa, wasu a kai, wasu a ƙirji, wasu a ƙafa, wasu a cibiya. Harbi bakwai da AK-47. Ya yi ruku'u, ya je sujuda. Daga sujuda aka fara harbi ne, ya dago daga ruku'i aka ƙara danna masa harbi. Don haka malamin Allah ba wai barazana ba da zage-zage da kushewa da baƙaƙen maganganu da rubuce-rubuce a yi ta turowa, gobe ma ka yi ka turo, ka ƙara, ka sake ƙarawa. Malamin Allah wallahi ba zai daina faɗin gaskiya ba don bara.